الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا لهدي 13 ga watan Al-Muharram, hijira 1443, wanda ya zo 22 ga watan 8, 2021. Mun haɗu a cikin wannan babban masallaci na Juma'a na cikin wannan gari mai tarihi, garin Rano, domin gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Kafin na fara gabatar da wa'azi, zan muku ta'aziyya na rasuwar wancan sarki wanda ya gabata. Muna fata Allah ji kansa da rahama. Lokacin da aka kai shi asibiti, ni ma ina asibitin. To Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya sa ya huta. Wannan kuma sabon da aka naɗa, Allah ya sa ya zama alheri ga musulunci da musulmi da mutanen Rano da al'umman Kano baki ɗaya. Allah kuma ya masa jagoranci, ya cika zuciyarsa da adalci da amana da gaskiya da ƙwazo da kishi domin cin nasara a cikin wannan wato yanki na Rano baki ɗaya da kuma Kano da ƙasa baki ɗaya. Kamar yadda Profesa ya gabatar cewa abin da za mu tattauna shine bayani game da abin da ke kawo cunkoso da cushewa da hautsinewa na zamantakewar aure da kuma yadda za a yi a shawo kan matsalar. Kafin nan, kamar yadda muka shina, muna cikin watan Al-Muharram. Al-Muharram shine watan farko a kalanda ta Musulunci. Wannan kalanda ta Musulunci an fara kafe ta a lokacin Sayyidina Umar. Ana rubuto masa wasiƙa babu date, kuma gashi Rumawa suna da date, Farisawa suna da date, China suna da date, India suna da kalanda. Duk ƙasashen duniya da aka tarar kafin zuwa Musulunci, irin su Masar, irin su Syria, irin su China, Sin kenan, irin su wato Hindu, irin su wato Farisa da kuma Rum, duk suna da kalanda. Amma mu kuma a lokacin Musulunci ba a kafe kalanda ba. Da haka sai Sayyidina Umar ya gayyaci taro, ya kirawo manyan sahabbai kan cewa su ba da shawara yadda za a kafe kalanda ta addinin Musulunci. Kuma alhamdulillah aka tattauna da me za a fara lissafin kalanda. Wasu cikin sahabbai suka ba da shawara a fara da ranar da manzon Allah ya wafati, ma'ana ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 11 bayan hijira. To wannan ra'ayi bai samu goyon baya ba. Sai wani ya ba da ra'ayi, to a fara mana daga ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda akwai saɓani, 9 ne ko 12 ne ko a dai cikin watan Rabiul Awwal ne, ranar Litinin. To shi ma dai wannan ra'ayi bai samu goyon baya ba. Wasu ka ce to a fara mana daga ranar da aka fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, wato a kogon Hira, yana ɗan shekara 40, shi ma ranar Litinin ne. To shi ma dai wannan ra'ayi bai samu goyon baya ba. Wasu gaba da shawara a fara mana daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙaura daga Makka ya koma Madina. Wannan ra'ayi Sayyidina Umar ya kawo shi, ya samu goyon bayan Abdurrahman bin Auf da Ali bin Abi Talib da manyan sahabbai cewa a dinga lissafin kalanda daga hijira. To kuma sai ya zama hijira an yi ta ne a cikin watan Rabi'ul Awwal, kuma gashi yanzu muna amfani daga Al-Muharram. To sai aka ba da shawara cewa lalle Wato al-Muharram shine watan farko na wato lissafin watannin nan: al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Akhir, Jumada Awwal, Jumada al-Akhira, Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal, Zulqada, Zulhijja. Cewa watanni guda huɗu masu alfarma su ne Zulqada da Zulhajji da Almuharram da kuma Rajab. Sai zama idan an ɗauki lissafi daga Almuharram, zai zama ƙarshen shekara ya ƙare da wata mai alfarma, sannan farkon shekara ma ya fara da wata mai alfarma. Sai zama an shiga wata mai alfarma, an fita daga wata mai alfarma. Kuma Zulhajji shi ne watan da ake taruwa a aikin hajji, zai zama kenan sai a ɗauki aikin hajji shine ƙarshen shekara, bayan aikin hajji shine sabuwar shekara. Da dai wasu misalai da aka kawo waɗanda aka haɗu a kan cewa a fara amfani da kalanda ɗin a matsayin kalanda ta musulunci. Da wannan yasa ake cewa yau muna shekara ta 1443 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kun ga tafiya ta yi tafiya, ana cewa shekara 1443 daga ƙauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina. In ka cire shekara 10 a ciki, zaka iya cewa yau wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kama shekara 1433. In kuma ka ce haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama, zaka ƙara shekara 53 akan wannan lissafin. Sai ka ce daga haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallama shekara ta dubu ɗaya da ɗari nawa? Da ɗari huɗu da casa'in da shida, da 96. In kuma ka ce daga fara wahayi ne, kaga an fara masa wahayi, sai ka ƙara shekara 13 akan wannan lissafin, sai ya zama nawa kenan? 1440 da 56, da 56. To haka lissafin zai ta tafiya, da haka aka ɗauka haka za a wato gina lissafin. Ko kuma ka ce daga wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ka cire shekara 10 kamar yadda muka gabatar. To alhamdulillahi, wannan ya nuna mana abubuwa da yawa sun faru na musulunci a tsawon waɗannan shekaru 1443 na canje-canje gwamnatoci da aka yi, an yi khulafa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shekara 23 yana koyar da addinin musulunci. Sayyidina Umar, Usman, Abubakar ya zo bayan sa ya shekara 2 da rabi, bayan sa Sayyidina Umar ya shekara 10, bayan sa Sayyidina Usman ya shekara 12, bayan sa Sayyidina Ali ya shekara 4, Sayyidina Hassan ya shekara 2. Wannan shi ya ba da shekara 30 na al-khulafa. Abubakar da Umar da Usman da Ali da Hassan sun yi shekara 30. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan hijira shekara 10 ya zama 40. Sai ya zama kuma daular Umayya ta zo ta shekara 90 da wani abu, Abbasiya ta zo ta kusan shekara 600. Haka aka yi ta yin dauloli. Kusan daulolin yanzu duk sun zama tarihi. Sai da aka yi daula ɗaya bayan ɗaya har guda 30 daban-daban, wata mai tsawon rai. Ita daula kamar mutum take, akwai mummuna, akwai kyakkyawa, akwai fara, akwai baka, akwai mai lafiya, akwai mara lafiya, akwai tsohuwa, akwai yarinya, akwai matacciya, akwai rayayya, akwai kuma doguwa, akwai gajeriya, akwai baka, akwai fara. Haka siffar daula take. Yadda ɗan adam ke faɗuwa ya mutu, ita ma daula tana faɗuwa tana mutuwa. Yadda ɗan adam yake tsawon rai, ana samun daula mai tsawon rai. Yadda ɗan adam yake rashin lafiya, ana samun daula ta rashin lafiya. Yadda ɗan adam yake canzawa, ita ma daula tana canzawa. To haka canje-canje, tunda mutane ne suke tafiyar da ita. Kuma dama Allah ta'ala ya sanya abubuwa guda huɗu suna canzawa: lokaci yana canzawa, guri yana canzawa, hali yana canzawa, ɗan adam yana canzawa. Muna fata Allah ka mana canji na alheri. A magana akan aure, mutum ba zai gane ba sai ya auna abu uku. Na farko, ya auna yadda musulunci ya zo da aure, sannan mu auna yadda da ake aure a al'adunmu masu kyau namu na Hausawa da Fulani, sannan ko mu auna aure da ake yin sa yanzu a al'adar Turawa da cakuɗa ta da aka yi da musulunci. Aure asalinsa umarni ne na Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratun Nisa. Allah ya umarni a yi aure, ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i Mathna wa thulatha wa ruba', fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika adna alla ta'ulu. Sannan kuma a cikin suratul Nur nan ma ya ce wa ankihul ayama minkum was-salihina min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihumullahu min fadlihi. Waɗannan ayoyi guda biyu su ne suka fito ƙarara suka ba da umarni da ai aure, da sauran ayoyi da suke goya musu baya. Sannan sai hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Wanda ya samu iko ya samu dama daga cikin ku, ya ku dandazon matasa, yayi aure. Shi yasa Allah ya taimake mu, iyayenmu suna aiki da wannan hadisin. Duk mafi yawa sun mana aure ne muna matasa. An maka aure kana yaro, an aure da ya mace tana karama, haka ake hada auren. Man istata minkum alba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu iko ya aure, fa innahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfarj. Wa man lam yastati fa alayhi bisawm, wanda bai samu iko ba, ba shi da hali, to ya dinga azumi. Kuma hadisin da yake tazawwajul wadudal waluda fa inni mukathirin bikum al umama yawm al qiyama, ku auri mata masu haihuwa kuma masu soyayya, domin zan yi wato alfahari da yawan ku a annabawa ranar alkiyama, da sauran hadisai masu tarin yawa. Sannan malamai sun haɗu akan wato aure abu ne shari'a ta yadda da aure, duk wanda ya aure to ya bi shari'a. Sai dai sun kasu kashi uku dangane ga hukuncinsa. Wasu malamai suka ce tilas ne, wajibi ne kowa ya aure sau ɗaya a rayuwarsa, kowa ya aure sau ɗaya. To me suke kira da tilas? Shine abin da in baka yi ba kayi laifi. Na biyu, malaman da suka ce a'a, mustahabbi ne mutum ya aure sau ɗaya a rayuwarsa. Me ake kira mustahabbi? Abinda in kayi zaka samu lada, in baka yi ba baka da alhaki. Na uku suka ce aure ya kasu kashi biyar gwargwadon al'ahkamut taklifiyya. Suka ce wannan ku ya kasu ne saboda gwargwadon mutane, mutanen suka kasa biyar, kowa sai aka bashi hukuncinsa. Suka ce akwai wanda wajibi sai ya yi aure, tilas ya yi aure, ko karo-karo za a yi, a yi karo-karo a aurar da shi. Barinsa ba aure a cikin al'umma ba ƙaramin fitina ba ne, da haka a yi karo-karo ko auren dole a yi masa. Yauwa, saboda barinsa ba aure akwai matsala. Suka ce waye? Suka ce mutumin da yake da ƙarfin sha'awa, yake da lafiya, in bai aure ba zai iya zama bunsuru a unguwa ko a gari, maki ‘yar waccan, maki ‘yar waccan, ga lafiya, ga ‘yar sana'arsa daidai gwargwado, kuma ga shi in ba a yi masa aure ba zai iya yin ɓarna. Suka ce to wannan aurar da shi lafiya ne, zaman lafiya ne gare shi, zaman lafiya ne ga al'umma, zaman lafiya ne ga yankinsu, sannan kuma ƙari ne a cikin al'umma na alheri. Da haka wannan wajibi ya aure, yana da sha'awa, kuma in bai aure ba zai iya faɗawa cikin lalata da lafiyarsa da sana'arsa. Suka ce to wannan wajibi ya aure. Na biyu suka ce wanda an so ya aure, shi ba a wajabta masa ba, shi ne wanda shi ko da a ce bai aure ba, ba zai taɓa yin lalata ba, amma yana da sana'arsa, yana da aikin yinsa, amma fa yana sha'awar yin auren, kuma in ba a yi masa auren ba ko zai shekara 1000 ba za a gan shi ya yi lalata da ‘yar wani ba. To suka ce wannan to an so ya auren, an so ya aure. Na uku, wanda shi kuma haramun ne ya aure. Waye shi? Suka ce shi ne wanda aka samu ɗayan uku tare da shi. Na ɗaya, wanda ba shi da lafiya kwata-kwata, Allah ya jarabce shi da nau'i na rashin lafiya, ko ba shi da gaba, ko gaban ya mutu, ko ya datse, ko ɗan ƙanƙani ne, ko baya tashi, ko kuma ba shi da wato gaban ma gaba ɗaya. Kuma ana samu wani ya hatsari a cire gaban, ko ya cire, wani kuma ya mutu, wani tunda aka haife shi ɗan ƙanƙankance ne, bai fi kan yatsa ba, Wani kuma nasa ya samu larura, wato ya daina motsawa. Wani ya kankanci da yawa, wani ya girma da yawa. To duk waɗannan masu larurorin sai an tabbatar, domin wani ya zo zai aure amma ya taɓa samun larura, rabin alƙalaminsa ya tsinke. Sai Sayyidina Umar ya ce in ka je ka gaya wa matar gaskiya, don ba a san ɓoye aibi. Shi yasa a cikin Askari ya kawo mana larurori guda 13 da ake bincika su, biyar ga mace, biyar ga namiji, uku kuma na tarayya kafin a yi aure. Na ɗaya shine hauka. Sai an bincika hauka cewa wanda za a yi masa auren nan ba mahaukaci ba ne, wacce zai auren nan ba mahaukaciya ba ce. In ma za ka auri mahaukaci, to ka tabbatar cewa mahaukacin ka ba yakka ko mahaukaci ne, amma wani irin nau'in hauka? Hauka nau'i nau'i ne ko? Aljununu funun. Hauka ne na duka, ko na rashin magana, ko na rashin tsafta, ko na kaza kaza. Sai a duba a ga in irin mahaukacin da za a masa aure ne ba matsala, to amma dai wanda zai auren, abokin auren ya san akwai haukan. Haka nan kana da ya, sai Allah ya jarabce ta da hauka, kada ka ja bakinka kai shiru, dole ka ce to fa akwai ƴan matsala. Yawwa, in ka aure ta akwai ƴan matsala, ba dai mai yawa bace, amma dai akwai ɗan nau'i na ɗan hauka hauka haka. Shi wanda zai aure ta ya san cewa yaushe yake tashi haukan, kuma ya tashi mai take yi, fushi take ta zuzzuba kaya ta faffasa kaya, ko kuma ta ɗauko taɓarya, fushinta taɓarya take ɗaukowa, ko fita take ta kama hanya ta tafiya, ko menene. Suka ce wajibi ne a bayyana in akwai nau'i na hauka. In ko wali ya ɓoye hauka ya ƙi ya faɗa, sai bayan an yi aure sai aka gano matar ko namijin akwai mai hauka, to kuɗin duk da aka kashe a auren shi za a tilasta ya biya, domin ya yi kitmanul aibi, ya ɓoye aibi. Sannan na biyu suka ce akwai baras. Akwai baras shine wato kuturta. Sai zama ashe gidansu sun gado ciwon kuturta, ko kuma ya ɗau kuturta ko ta ɗau kuturta. Suka ce in akwai wannan dole a gaya wa abokin auren cewa wannan da za ka aura kuturwa ce, ko wannan da za ki aura kuturu ne, ya san da wannan larura ko ta sani, kada a ɓoye sai an yi aure a ga tambarin kuturtar. Ko kuma nau'in kuturta ne na uku wanda yake datse yatsu ba mai kumbura jiki ya tambari tambari ba, to shi ba suka ce wannan sai an bayyana cewa akwai juzamu ko akwai barasu ko akwai jununu. Waɗannan ukun suka ce wajibi a bayyana. Amma idan larura ba wacce take hana aure ba ce, wato ba za ta hana mu'amala kwanciyar aure ba ko ba a ɗaukanta, suka ce wannan ma an so a bayyana ta. Misali sai ya zama ashe ta taɓa yin hatsari idan ta ɗaya ya cire, sai aka zo aka sa mata wani daban, artificial aka sa mata. To dole ka sani cewa mai ido ɗaya za ka aura, ko kuma shi yana da wannan laru, ko kuma hannunsa ɗaya ya cire aka yi masa wani na roba, ko ƙafa, ko wani ɓangaren jiki nasa ba ainihin original ɗin ba ne, an masa wato ɗori da wani kalan. Wani ƙafarsa ta karye an zuba rodi, ƙafar rodi yake da ita, amma daga ciki aka sa rodin, aka sa su kundireba, aka ɗaɗɗaure. To dole ne ita abokiyar auren ta san da wannan matsalar. Duk abin da in ya bayyana, kamar idan ka zo siyar da kaya, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ‘yan kasuwa idan suna abu biyu to kasuwanci zai zauna lafiya. As-sidqu wal bayan, as-sidqu fil wasfi wal bayanu fil aibi. As-sidqu, na zo zan sai abin nan, sai ka ce min wannan abin kaza ne, ka gaya min yadda yake, in ya min in siya, original ne ko jabu ne, sabo ne ko tsoho ne, ya jike ko bushashe ne, kai min bayani ni da zan siya. Shine as-sidqu fil wasfi. Sannan kuma al-haqqu fil bayan fil aibi, ka gaya min in akwai wani aibi a ɓoye a ciki da ban sani ba, ka gaya min. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan yan kasuwa suna gaskiya suna bayani, sai Allah ya cika kasuwancin da albarka. Wa in katama wa kazaba, in ku yan kasuwa suka zama maƙaryata, suka zama masu ɓoye aibi, to muhiqat Barakatu bai'ihima. Sai ai ta kasuwanci shekara da shekaru, amma ba a ganin ci gaba, ba a ganin arzikin. Kaji mutum ya ce wallahi malam ko rariya hannu gare ni, ina rariya ka ƙi yin gaskiya. Babban rariya baka ba Allah ba, babban rariya baka dora kasuwancinka akan sikelin da shari'a ta ce ba. To haka aure, sai dai ba a tambaye ka ba, kaga wani zai auri amma wannan ka san ba mutumin kirki ba ne, amma fa kai ba a tambaye ka ba, to ba a yadda ka je ka faɗa ba. Amma sai aka tambaye ka, do Allah za mu ba wa na ƴanmu, me ka sani game da shi? Kai kuma ka san yana da wata illa da su ba su sani ba, to wajibi ka yi bayani tunda an tambaye ka. Amma ba tambaye ka ba, ka shiru da bakinka. Sai dai in ka san aibin mummuna ne wanda in aka yi abin za a zo a shiga nadama, to wannan wajibi ka faɗa domin ka tsare kai daga wannan faɗawa. To wannan dabarasu da jununu da juzamu, malamai suka ce waɗannan ana samunsa a mace, ana samunsa a namiji. Sannan yanzu a zamani an gano wasu abubuwa guda huɗu su ma da ake zuwa asibiti, har ma wasu jihohin da wasu local government ɗin sun yi doka cewa ba a ɗaura aure sai an je asibiti an tabbatar da waɗannan abubuwan guda huɗu. Na farko, genotype, wanda ake sikila ɗin nan. Da ba ruwanmu, duk wannan abubuwan duk ba a san su, haka ake aure kawai, in ciwo ya zo shikenan, ma bai zo ba Allah ya tsare. To amma yanzu zamani ya zo an gano cewa yaran da suke yin sikila, wanda za a zo a yi ta rashin lafiyar nan, a yi ta kashe kuɗi, a yi ta zuwa asibiti, an gano cewa daga aure za a iya lissafawa ko za a iya aunawa a iya kauce ma wannan ciwon. An gano cewa akwai wani abu da ake kira AAAA, AA da AA, akwai AS da AS, akwai SS da SS da sauransu. To in aka haɗa AA da AA, ai ta tafiya. In aka haɗa AA da AS, ai ta tafiya. In aka haɗa AS da AS, nan wasu ce ayi, wasu ce ka ayi. Wasu na cewa AS da AS za a iya samun ya ɗauko S a nan, ya ɗauko S a nan, ko ya ɗauko A a nan, ya ɗauko A a nan, ko ya ɗauko S a nan, ya ɗauko A a nan. Ma'ana masu AS namiji, AS mace za su iya haihuwa ɗayan uku. Ko ya ɗauko A daga wajen uwar, ya ɗauko A daga wajen uwar, sai a samu mai AA. Ko ya ɗauko S daga wajen uwar, ya ɗauko S daga wajen uwar, sai a samu mai SS. Ko ya ɗauko A daga wajen uwar, ko A daga wajen uban, ya ɗauko S daga wajen ɗaya, sai a samu AS. Za a iya samu. To amma AS da AS, AS da SS na? Akwai hatsari. Saboda akwai S a nan, akwai S a nan. In ma an samu sai dai a samu AS, amma aka samu SS to an shiga hatsari. Aka samu in dinga ɗauko S daga nan, S daga nan, an samu hatsari. To wannan bayani ne ake yi. Ta yawa aka ce ai kawai mu je mu auren mu kawai, Allah a bawa kaddara. Sai a ce ai in aka gane matsala ba a shigarta. Kaga mota nan ba burki, sai ka ce a shiga a yi addu'a. Direba ya ce to jama'a, motar nan fa ba birki kuma tayanta sun suɗe, sai ka ce kawai mu shiga mu bawa Allah. Wani ai ganganci ne, ko ba haka ba? Yawwa, zai a ce a gyara burkin dai kuma sai mu bawa Allah. To wannan ana yi. Sannan akwai HIV. HIV nan tana yaɗuwa ita ma kamar wutar daji, ita ma ana zuwa a je a yi test ɗinta. Sannan na uku, akwai wani abu da ake kira ciwon hanta, shi ma ana yi, wanda ake kira hepatitis. Akwai wanda aka fi tsanantawa a yi, ko B ne ko wanne ne, ana cewa a yi hepatitis A, B, C, D. To B ɗin akan ce ana aunawa domin ciwon hanta ne da shi ma yana kashe mutane kuma yana yaɗuwa cikin jama'a, kuma shi ma ana ɗaukar sa yadda ake ɗaukar sauran ciwuka ta hanyar mu'amala da wanda yake da ciwon in ba a sani ba ko kuma in ba a kaucewa. Sannan akwai kuma a awon hauka da awon shan ƙwaya, shi ma kan zuwa a yi mental test ɗin nan, domin watakila wani yana da shi ko yana shan ƙwaya ba a sani ba. Ga wasu ƙasashe da wasu garuruwa sun saka cewa a bincika yarinyar nan ba ta shan ƙwaya, ba ta shan tramol, shi kuma ba ɗan wiwi da kafso ba ne da ɗan marisa ba ne, ka ba shi ‘yarka wata rana ya zo ya gaura mamari, ya haɗu da siriki a hanya ya mare ka, ya ce ya kai haka, ce ai dama yaron yana shan ƙwaya, an dai ya ɗan gyaru ne, shi ne aka yi maka shiru, ashe abin bai gyaru ba. To a maka gaskiya, gaskiya da gaskiya shine harka aure.
Ko mun san iyayenmu da duk arzikinka, duk malantarka, duk kuɗinka, duk sarautarka, wallahi ba mutumin kirki gari ba za su baka ya ba. Amma yanzu kuɗi sun zo duk sun shafa waɗannan. In dai kana da kuɗi kawai ko ƴan ma kowa nemi. Kaɗan ne za ka ga sun tsallake kuɗi. Duk wannan binciken sai a ce to wani yarinya ta samu rufin asiro da bincike za a yi. Ga abubuwa a ƙasa, ga bandiran nerori suna shigowa gida, ina maganar bincike? Jama'a bawa Allah kawai an yi ta yi sa'an miji. To wannan shine kuskuren da aka dinga yi. To suka ce waɗannan ana samun su a namiji da mace, kuma kowane yana sa. Wasu kan ƙara ma da gonorrhea, irin ciwon sanyin nan da shi ma ake ɗauka, infection, wanda yana hana haihuwa, yana kashe mahaifa, yana kashe gaba, yana yaɗa ƙuraje da ciwuka da kirci da sauransu, ire-irensu suna nan da yawa. To sannan kuma akwai abin da ake samu ga mace guda biyar wanda ba a samu ga namiji, kuma duk ya shafi gabanta ne. Wata ta haɗe, ta samu larurar yoyon fitsari, ta haɗe gabanta da bayanta, duk tana kashi ta ko'ina, ta fitsari ta ko'ina. To kaga dole a yi maka bayani kai da zaka aure ta ka san da wannan matsalar. Sannan wata tana da farnu ko karnu, wani abu ya fito a gabanta ya toshe gaban. Wannan abin da akan yi operation a cire shi, yanzu ma ana yi in an san akwai shi. Amma wannan in ba a san da shi ba, in aka yi aure sai a da maka da yarka a ce ai an same ta da larura, kuma kai ne baka faɗa ba. Sannan ana samun wanda kuma take zuwa da warin gaba, yadda ka san shadda haka gabanta yake, wani abu zai na fitowa daga gabanta mai warin gaske. A cikin ɗakin ma da yake ji ana ta sa turare amma warin yana nan. Wani da ya ga irin wannan sai ce gaskiya zuwa ɗauke yarinyar nan. To kun ga wannan akwai shi ma sai an yi bayani. Sannan akwai bankewa, gaba i banke gaba ɗaya zama babu shi. Shine za a ga da sai a nemo wato wanzamai su zo su tsaga. Shi kuma abin ba na tsagawa ba ne, abu ne da za a je a yi operation. Kuma ana samun mata maza. Akwai lokacin da wata ƙungiya ta taɓa zuwa suka nemo mata maza, duk abin da mace take da shi yana da shi, kuma duk abin da namiji yake da shi yana da shi. Yana da azzakari, yana da gaba, yana da nono, yana da ƙwanji, yana al'ada. In aka sadu da shi zai haihu, in ya sadu da wata ma za ta haihu. Allah mutum biyu ya haɗa a guri ɗaya, mace ce namiji ne kuma lokaci guda. Yaron aka hira da shi a BBC yake faɗan yadda jama'a suke ƙyanƙyaminsa ko ake ƙyamarsa. Aka zo na yi bayani na ce a cikin Mukhtasar Khalil ya faɗi cewa ana samun mutane irin waɗannan guda uku. Akwai khunsa mushkil, akwai khunsa mu'annas, akwai khunsa muzakkar. Khunsa mushkil shine wanda halittarsa ta namiji da halittarsa ta mace duk akwai, kuma duk iri ɗaya. Yana al'ada, yana haihuwa, kuma yana da gaba, yana fidda mani. In an sadu da shi zai ciki ya haihu a matsayin mace, in ya sadu da mace kuma za ta haihu a matsayin mace, kuma shi namiji ne. Ga gemu, ga nono, ga ƙwanji, ga kuma murya ta mace da ta namiji. Abin duk da ake nema a cikin mace ya iya, abin da yake nema a cikin namiji yana da shi. Wani ma ga gashi da yawa har kitso yake yi. Akwai muzakkar kuma wanda yana da abin namiji da mace, amma na namijin ya fi yawa, na macen ɗan kaɗan ne. Ga gaban na mace amma ɗan kaɗan ne. Har ana tantance ina ya fi rinjaye ta hanyar fitsari ko al'ada ko ina yake fara zubowa ko me yake faruwa. To sai a ce wannan mace ce amma akwai abin namiji kaɗan a jikinta, ga gemu, ga nono, ga komai. Ko kuma a ce a wannan ya fi rinjaya ga mace, ko wannan ya fi rinjaya ga namiji. Shine muzakkar da mu'annas da mushkil. Yanzu Allah ya kawo mana ilimi, ana zuwa a operation. Idan mutum ya fito da siffar mace da namiji ba matsala ba ne, in aka je likitoci za su bayanin yadda za a yi, wanda ya fi rinjaye sai a cire ragowar. Idan ya fi rinjaye ga mace to sai a cire abin namijin, ko in ya fi rinjaye ga namijin sai a cire abin macen. Kai ko daidai wa daida ne sai a zaɓa, namiji kake so a maimma da ɗan nan naka ko mace, sai a cire na macen a ban na namijin, ko a cire namiji a ban na macen. Allah ya kawo ilimi yanzu, da haka mutum ba zai rayu yanzu kun sa mushkila cikin al'umma ba. Amma an san akwai irin wannan larurar to wajibi a yi bayani.
Wannan kenan. To duk waɗannan uyub ake kiransa a cikin babin uyub, aibubbuka da za su iya faruwa wanda sakamakonsu ana iya fasa aure, ko kuma ma an yi auren ai saki saboda an ɓoye su ba a yi bayani ba. Kaga duk waɗannan larurori haka Allah yake halittar mutum, ko ya zo da ciwo ko ya zo da larura, wajibi ne a bayyana su. Wannan shine matakin farko na bincike akan aure. Da haka muka ce a binciki namiji ta fuskoki guda biyar. Binciken da za a wa namiji shine a san asalinsa, daga ina yake, ɗan wane ƙasa ce, ɗan wane yanki ne, ɗan wace ƙabila ne, ɗan wane, daga ina yake. Saboda wani ya taɓa zuwa wani gari, kawai aka saba da shi, ba a tambaye shi shi ina nasa garin yake ba. Suka yi aure aka ba shi ya, sai da suka haifi ‘ya'ya uku ya gudu, ko guduwaye ko ɓataye, yanzu ya basu da ‘ya'ya uku da mace, ba a san garinsu ba, ba a san danginsu ba, ba a san daga ina ya fito ba. Kun ga wannan kuskure ne. Dole a ce mutum to kai daga ina kake ma, ina ne asalinku? Dama da tsayawa takara a siyasa da neman aure sai an bincika ka. In ma baka san inda kake ba, neman aure ko ka tsaya takara, za a binciko a kawo maka kai waye. Yawwa. Yan siyasa ko ka yi shiru su binciko a ce ai shine kaza kaza kaza. Hakan ka zo neman aure sai an bincika. Sannan na biyu, a bincika addinin mutum. Addini na farko ma musulmi ne. Idan musulmi ne, a cikin musulunci yake, a musuluncin ma a wani ɓangare yake a ciki? Sannan yana yin addinin da kyau ko baya yi? Yana da iliminsa ko ba shi da iliminsa? Don ka san wanda za ka ba yakka, ka ba wa mai addini. Sannan na uku, halaye. Yana da halaye masu kyau, yana da girmama mutane, yana da zaman lafiya, ba shi da fitina, ba shi da rigima, ba shi da tashin hankali. A yi wannan binciken yana da mahimmanci, domin wasu sun yi wani kuskure, suka ɗauki ‘yarsu suka ba ɗan fashi da makami bisa rashin sani, ba sani suka yi ba. Mutumin fashi yake da makami, ya zo ya ƙaton gida a gari, ba san sana'arsa ba, amma an gan shi da ƙaton gida. Aka zo ya shiga neman aure ga dangadan, ya ta kashe kuɗi. Ashe su ne ɓarayin nan na daji da suke ƙwace shanun jama'a suke zuwa su siyar. Shi shine agent ɗinsu, ba shi yake shiga dajin ya ƙwato shanun ba, a'a, shi in an ƙwato shanun shi ake gaya wa inda aka tara su, sai je da tireloli ya ɗauka ya je ya siyarwa da ɓarayin ya kawo musu kuɗin. Ya yi arziki mala, rana ɗaya mutane aka ta ganin ga kuɗi na ana ta gine-gine, yana ta kyaututtuka. Na kuɗi a ce min indin layi, ba bincike. Aka ba shi ya, aka yi biki, aka kashe kuɗi. Ba a yi sati da yin auren ba, amarya ana ta mata murna ta auri mai arziki. Sai ɓarayin aka kama su, da suka ci duka sai suka ce akwai shugabansu wanda shi yake sai musu da shanun. Aka zo da sojoji gidan. Nan amarya an yi taro nan ana murna, ta samu farin ciki da ci gaba. Aka zo kuma aka cafke ango, aka cafke amarya, aka cafke iyayenta. Su bin sani ba, amma aka cafke su. Uban ma yadda aka cafke shi aka ce yana sane ba barawo. Yace billahi allazi la ilaha illa huwa, wallahi ban san barawo ba ne, na rantse da Allah ban san barawo. Aka ce to ya ba kai bincike ba? Uwan ma aka kama ta. Ya zo ya dinga ruwan kuɗi a cikin dangi. Limami ma aka aje masa bandir biyu ya ɗaura aure, shi ma bai bincika ba. Limamin an ce shi ma da a tafi da shi. Wani ya ce a ba ruwan liman, sai da aka gama komai aka kawo masa masallaci, bai san komai ba. Aka je aka dinga bincike, suka ci uwar wuya kafin aka sako su. Aka zo kuma ana musu murna, alhamdulillah, Allah ya kuɓutar da ku, da tuni an sa su a cikin wanda za a harbe. Kun ga me ya jawo? Rashin bincike. Kaga mutum kawai ya faɗo daga sama, ba a san inda yake ba, a san sana'a ba, a san da yake samun kuɗi ba, a ba shi aure, a zo kuma a gamu da matsala. To wannan shine mahimmancin wannan bincike da ake yi na wato asalin mutum da addininsa da halayensa da kuma sana'arsa. A ba mai sana'a aure. In ka ba mara sana'a aure, to sai kuɗin haya ya ƙare, zo ya sallama da kai ce wallahi ashe ba da kuɗin haya. In ta haihu ya ce ka ba shi rago, kuma ta haihu ya dama da ita gida, ko sai an tara ƙananan yara ya sako maka ita da yara.
Kaga kai ka aurar da yarka, amma kuma kai kake kai mata abinci gida. Kai ka aurar da yarka, amma kai kake ba da ragon suna. Ka aurar da yarka ga mutum, amma kuma kai kake biya masa kuɗin haya. Masan gidan ma an ya ci, kai kake zuwa ka yashe masa, saboda a zauna lafiya da yarka, ka a koro ba ita da yara. Ba sana'a, ba aikin yi, ba zuciya. To wannan mahimmancin binciken sana'a da asali da addini da tarbiyya da kuma lafiya da muka gabatar, waɗannan duk suna da mahimmanci a cikin harkar aure, kuma a samu mutane na kirki da su tsaya wa mutum wanda aka san yana jin maganarsu, in matsala ta taso za a iya bincikansa. Duk wannan shimfiɗa mai kyau ce wanda in aka yi aure a kai, to za ka ga an yi aure cikin mutunci da girmamawa, ba za a zo a yi aure nan da na a ce an koro mace ko an sake ta ba. Sannan asali in ka ga mace kana so, ba ita za ka fara yi magana ba, iyayenta za ka fara tuntuɓa. Na ga ‘yarka ina so, kamun izini in yi magana da ita? Sai da izinin uba ake magana. Amma yanzu wani kawai yana zaune sai ji an ce wani matashi ya yi sallama, sai ya fito sai tarar da matashi ya ce assalamu alaikum, ce wa alaikum assalam, ce ni ne ainihin wato wanda yake neman auren yakka, kuma mun daidaita da ita, shine na zo in gaya ma. Uban ya ce kun daidaita? To tunda kun daidaita ku je ku ɗaura auren ku mana. Shi ne ya ce kai ba ka da uba, ka turo ubanka mu yi magana mana. Waje ga yaro wai shi zai zo ya sallama da kai wai yana neman auren yakka. Ina babansa, ina manya? To wannan al'adun namu masu kyau fa sai mun dawo da su. Sai uba ya tsaya tsayin daka shi a matsayinsa na uba. Kai, kake kawo mutumin banza, ni ma ba zan kawo miki mutumin banza ba. Yawwa, kake kawo mutumin banza. Ka kira uwar ita ma ka gargaɗe ta. Ka ku kawo mutum, tunda da iya da mace ba ta fita, shi yasa iyaye suke mata miji. Yanzu ko suna fita, su tafi firamare, su tafi sakandare, su tafi jami'a, a can za a samu miji. Na da ko ba sa fita, kawai Malam Mudi da Malam Shehu ne za su haɗa kai, ina ɗanka? A Ishaqa eh, a ina Mero? To na ba Ishaqa Mero, ce a ɗaura je masallaci. Ishaqa bai san da Mero ba, Mero ba ta san da Ishaqa ba, sai dai su ji an ɗaura aure a masallaci. Ana ci an ɗaura auren Ishaqa da Mero, na Ishaqa ce kai mana, Meron fita gidan wane, suwa suka bayar? Iyaye, har sun ɗaura. In kenan ce to Allah ya sanya alheri, abin da baba ya mai kyau ne. Yanzu kuwa iyaye ma an riga an cire su daga cikin harka. Har ma yanzu ƴan mata suna cewa wai duk wacce babanta ne nemo mata miji to ba ta yi auren soyayya ba, sai dai ita ta nemo da kanta. Ko ba ma ta nemo da kanta ba, a ina suka haɗu ma baka sani ba, bayan sun haɗu me ya faru ma baka sani ba. Yanzu kwanan nan wata yarinya ta bugo min tana kuka, wani ya yaudare ta har ya mata ciki, cikin har ya kai wata 4, amma babanta da babata ba sani ba. Kuma ya ɗauke ta ya je wani guri aka zubar da cikin, da yin cikin da zubar da cikin duk iyayenta ba sani ba. Waɗannan shakarkarin iyaye ne. Ai wa ƴanku ciki, amma uwa a ce wa bata lura da mai ciki ba. Wajen shekara 30 akwai wani malami da ya taɓa auren wata yarinya, ashe tana da ciki. Yarinya tana tarewa, ranar da ta tare babarsa ta ce kakka taɓa yarinyar nan mai ciki ce. Uwar har ta gane, ba wani karatu irin, amma ta gane ta ce wannan mai ciki ce, kakka taɓa ta sai mun yi bincika tukunna. Sai ko gashi ya bayyana da ciki. Amma yanzu wai a ce yaki ta ciki har wata 4 a gabanki. Kuma akwai cikin ma da wani yamin waya daga wata jiha suke tambaya hukuncin wannan a musulunci. An ɗaura auren yarinyar, wanda zai aure ta kafin ya aure ta har ya mata ciki, an yi lalata ya mata ciki, kuma cikin har ya kusa haihuwa, kuma wai fa duk ba sani ba. Bayan ta tare sai kuma aka zo ana bincike, sai aka gano tana da ciki, kuma cikin ma an kusa haihuwa. To su wai tambayar ma da suke min ba ma wai na ya aka yi aka cikin ba, a'a wai yanzu auren yana nan da wannan cikin, ko ku a'a a kashe shi sai ta haihu a sake ɗaura wani, ko ku a'a ba za su yi aure ba har abada. Amma tsallake wannan barnar.
Ana tambaya yanzu kawai ina mafita daga barnar. Na ce ku je ku samu manyan malaman garin ku su yi muku fatawa, inda ban san ku ba. Ku samu manyan malaman garin ku gaya musu abinda suka yi sai ku bugo mun. To kun ga wannan sai mun sa wa 'ya'yanmu ido. Tunda yanzu zamani ya zo an ce mu ba 'ya'yanmu su karatu ko mun yadda su karatun, amma kuma sai ana sa ido akan karatun. Ka san ina 'yarka take tafiya, yaushe take dawowa. Tunda yanzu karatu na firamare a kusa da gida ake, wani na sakandire shi a kusa da gida ake yi, wani kuma bodin ne ma, wani kuma sai an bar garin ma, da kuma an tsallaka jami'a sai abin da Allah yi. Yarinya ta tafi shekara kusan 20 ba ta hannunka, ba ta tare da kai. Inda take cakuɗaɗin nan akwai maza, akwai mata, akwai malamai, akwai ɗalibai, akwai na kirki, akwai marasa kirki a cikin kowane ɓangaren. Kaga duk abin da za a kulla ma baka sani ba. To dole sai an yi taka tsantsan, ana sa ido, ana addu'a. Ba su dama su yi ilimi, amma kuma a sa musu ido, zirga-zirga su kai komansu. Kuma ana tsakar karatun ma aka samu miji a yi auren da sharaɗin za a ci gaba da karatun. Da a ce sai an gama karatun za a yi aure, a ce sai an gama karatu za a yi aure, to wani za a iya gama karatun shekaru sun yi nisa, wani karatun mai dogon zango ne, ana tafiya ana yajin aiki, su profesa suna mana yajin aiki, ana tafiya sai ka ga an kai shekara 30 ba a gama digirin ba ma. To yanzu yarinya ta shekara 30, wa take so ya aure ta? Kaga dole sai mai 50, ita kuma tana son ita ma ɗan 30, wanda suka gama jami'a tare shi yana ga ta masa girma, ta kai 30 shi yana 30, ya zai yadda? To saboda haka zamani ya zo da abubuwa da dama waɗanda suka ci karo da al'adarmu, wasu suka ci karo da addininmu, wasu suka ci karo da zamantakewanmu, wasu masu kyau, wasu marasa kyau. To masu kyan daga ciki masu kyan shine ilimin mata, daga cikin munanan shine tarbiyya. Dole a yi ilimi tare da kiyaye tarbiyya. Tarbiyya ta fi ilimi mahimmanci, don mai ilimin da ba shi da tarbiyya barnar da yake yi ba kaɗan ba ce. Yasa kaga satan masu ilimi da satan marasa ilimi ta bambanta. Idan mai ilimi zai sata, za ka iya kawo masa cek, cek za ka kawo, ka sa 1 0 0 0, nawa kenan za a fitar? 1000. Sai ya kwama sai ya ƙara 0 3, ya koma nawa? In ya koma ya ƙara 0 3 ya zama nawa? In ya koma ya ƙara 0 3 ya zama nawa? In ya koma ya ƙara 0 3 ya zama nawa? Sai ya koma miliyan 100 ko biliyan. Saboda yana da ilimi, kuma ya san yadda zai ta koma yana ƙara 0 0 ɗin har ya fita lafiya. Shi ko wannan bakin masallaci zai zo ya ɗauki takalmin liman, abin shi da gudu a kama ɓarawo ɓarawo, wataƙila ma wari ya ɗauka, warin bai gan shi ba. Ya kai shi alƙali ya ce tafi kai wata shi da ɓarawon banza ɓarawon wafi, ka ɗau takalmin liman. Kun ga ashe kenan dole ne a ba da ilimi tare da tarbiyya, a ba da ilimi tare da tsoron Allah, a ba da ilimi tare da hali mai kyau. Da haka kenan muna goyon bayan mata su karatu, maza su karatu, amma a yi karatu na tsoron Allah. To ta ɓangaren ita mace kuma fa, ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mutum zai aure ne ma almar'atu salihah, ka nemi mace ta ƙwarai, yar gidan asali, wacce iyayenta sun tsaya tsayin daka wajen ganin ta yi karatu, ta samu tarbiyya, an tsare mutuncinta, ba a ɗora mata talla, ba a barinta tana yawo kwararo kwararo. An tsaya, an tsaya, uba da addu'a da kuma uba na gaskiya ne, magana ɗaya yake, ke kuma ina za ki? Duk mutumin da bai saba wa gidansa daga ina kuke ina za ku ba, to yana da matsala. Ko kai a gidanka in dai baka cewa daga ina kuke kuma ina za ku, baka saba da wannan kalmar ba, kai ina za ku, koma gida. Haka ake mana muna yara, ina za ku, koma gida. Daga ina kuke? Kaga muna makyarketa, daga ina kuke?
Ku gaya mana, wace ku fita ba ku faɗa ba. Ga mutum yana tsoro, amma yanzu ba mai cewa daga ina kake ina zaka. Tunda muka rushe kalmomin nan biyu, to muka shiga kawai ba mu san inda 'ya'yanmu suke ba, mu san daga ina suke ba, ba mu san ina za su ba, to matsala ta faru. Sai mutum shigo gida ce, wai ina yaran nan ne? A ce ba, ai suna waje. Ce to sai sun dawo. Da suka fita wajen wa za su, ina aka aike su, wa yake su fita, izinin wa suka nema, wajen wa za su, su waye abokansu, su waye ƙawayensu, wayoyinsu. Yanzu tunda wayan nan ta zo, babban musifa waya, babban alheri waya. Wannan wayar bindiga ce, in ta fada hannun soja sai ya tsaro da ita, in ta fada hannun dan fashi sai ya kashe mutane da ita. Wuka ce, za a iya yanka ragon sallah da ita, kuma za a iya yanka mutum da ita. Magani ne, in an baka dose din ka sha daidai sai ya zama magani, in kai overdose sai ya zama kisa. Yanzu mutum ya ɗauki Panadol guda 20 ya zazzage a kofi, ya jika, ya murza, ya shanye, yaya? In ta masa kyau, in ta yi kyau asibiti, in ba ta kyau ba mutuwa ne. Kaga abu ne mai amfani, amma za a iya cutarwa da shi. Wannan waya ba abin da ba da ita, ana abin arziki da ita, ana abin tsiya da ita, ana karatu da ita, ana neman kuɗi, ana kasuwanci, ana siye, ana siyarwa, ana zumunta, ana saka karatu. To amma ta gefe guda kuma hanya ce na communication da duniya. Dole ka dinga bibiyar wayan 'ya'yanka, ka ga da wa suke magana, da wa suke alaka, mai suke sakawa a wayar, mai amfanin sai musu waya ɗin ma, mai suke da ita. In ba haka ba sai barna ta ginu ta yi nisa yadda ba za a iya rushe ta ba. Kun ga wannan dishin fuda ce na yadda aure mai inganci yake kasancewa, ko iyaye su shiga, ko mutanen kirki su shiga, ko kuma in mutum ya zo neman aure a bashi dama a yi bincike a kansa. Haka kai man za ka yi aure, ka yi bincike a kan yarinya, a tabbatar 'yan mutanen kirki ce. Kowa zai ƙoƙarin aka gaba a auren 'ya'yan da ba a musu tarbiyya ba, kowa zai tsaya ga ya tarbiyya 'yarsa don ta samu miji. Don an gama waɗannan gaba ɗaya, mataki na biyu shine abin da yake tabbatar da ingancin aure. Abubuwa guda biyar ne. Za a zo masallaci, liman zai ce ina mai nema, ina mai karɓa, wato wali da wakili. Shi wali, asali wali mai ba da aure shine uba. Uba ɗin nan ya haɗa uban da ya haife ta da ƙaninsa da wansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Duk waɗannan da kaka duk masu ba da aure ne, wanda ya haifi uba. Shi ma kakan da wansa da ƙaninsa da suke uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya da ‘ya'yansu maza, duk waɗannan waliyai ne. Duk asuban nan da aka lissafa, ɗan da mace ta haifa ma in ya girma zai iya aurar da babarsa, shi ma waliyinta ne. So a cikin tartibul waliyai su ne wannan waliyai na kusa. Ana akwai wali na biyu shine wasiyi. Mutum zai rasu sai ya ce in na mutu wane ya dinga aura wa ‘ya'yana aure, shi ake kira wasiyin wali. Ya an danka komai a hannunsa, ya zama kamar wasiyi ko wakili wanda aka ba shi dama ya dinga ɗaura aure. Abokinka ne, ɗan uwanka ne, limaminku ne, wani babban mutum ne a gari, sarki ne, duka na iya naɗa wani ya zama shine zai ba da auren yanka. Sannan na uku akwai kotu, alƙali yana iya ɗaura aure. In an samu rikici, mace ta samu wanda ya dace, uba ya ce shi ba zai aurar da ita ba, aka yi aka yi da shi shi yaƙi, kuma aka gan ba aurar da ita ba za ta lalace, to sai a shigar da ƙara kotu. Alƙali ya kira shi, kai wannan da kace ba za ka bashi yanka ba kuma tana son sa, me laifinsa? Ya ce ni ba shi da wani laifi. To me laifin? Ai mun taɓa, an taɓa gaba da gidanmu da gidansu, to wannan gaba ce ta sa ba ma ba su ba sa ba mu. Ko a'a, ni ƴata ba zan aure da ita ga wannan ba saboda bai yi karatu mai zurfi ba ko ba shi da kuɗi.
Ko ba irinsa zan ba ba. Baka kawo wata suka a tarbiyyarsa ko a halinsa ko a sana'arsa ko a asalinsa ba, ka kawo son zuciya. Sai alƙali ya ce to na baka umarni ka je ka aura masa, ba wata illa, kuma yarinya tana son sa, ba da wata illa kuma a shari'a. In ka ki, sai alƙali ya ƙwace wannan ikon na hannunka, shi sai ya ɗaura mata aure, kuma aure ya zauna. Sannan sultan, sarkin gari, shi zai iya zama shi yake, shi ma zai iya aurarwa. Yarinya ta kai ƙara wajen mai martaba sarki cewa ga halin da ta shiga, iyayenta sun watsi da ita, ko ba ta da wali, ko ba ta da ɗan uwa, ko ba mai neman aurenta, ko kuma ana ta fitowa neman aurenta an hana ta auri kowa. Sarki shi ma zai iya bincikawa ya zama uba na ƙasa, uba na al'umma gaba ɗaya, ɗaura mata aure. Duk waɗannan suna cikin dangin waliyai. Sannan wali zai iya zama mai karɓa kuma mai bayarwa. Mutum da zai rasu sai ya wasiya cewa ga ɗan wana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, to ɗansa shi ma wali ne, na ba shi dama in na rasu ya aurar da ‘yata. Shikenan yarinya ta girma, sai ga shi ma yana so, kuma shi ne wali, kuma yana so. In an zo a masallaci an taru an ce ina mai nema, sai ce ni. Ina mai karɓa, ya ce ni. Saboda mai ce ni waliyinta ne, kuma ya halattan aure ta, saboda babanta da babana uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ya halatta mai aure kuma ya halattan aurar da ita. To kuma ta ce ni take so, don haka na ba wa kaina kuma na karɓa. Jama'a an shaida, ta an shaida, alhamdulillah, aure ya ɗauru. Sannan za a iya samun ikhtilafi, waliyai ƙarfinsu ɗaya, duk ƙannan babanta ne, sai wannan ya tafi nema wajen ƙanin babanta na birni, wannan ya tafi nema wajen ƙanin babanta na ƙauye, wannan ya ce na baka, wannan ma ya ce na baka. Sai aka zo masallaci, wancan ya turo, wannan ma ya turo. Sai ana zuwa, shi na ƙauyen yana kusa da gurin, yana zuwa sai aka ɗaura da shi, aka ɗaura da nasa waɗanda ya bawa. Sai kuma ga waɗancan sun zo daga birni suka ce mu ma ai ya ba mu yarinyar nan. Sai a ce ina, an riga an ɗaura. Ai shi ma da yake wali, shi ma wannan wali ne kuma ƙarfinsu ɗaya. To wanda aka fara ɗaurawa shi ne kawai ta tabbata. To an fara ɗaura na wannan, da aka ku sai ku koma da kayan ku gida. To ana samun wannan duk a cikin matsalar wali. Sannan akwai wali mai ƙarfi, akwai wali mara ƙarfi, akwai wali na kusa, akwai wali na nesa. In an samu saɓani tsakanin wali na kusa da na nesa, to wanda yake na kusa aurensa ya fi tabbata akan na nesa. Yanzu misali bazawara ce tana da ɗa, ɗan ya kai shekara 18 ko 20, kuma tana da uba, sai suka samu saɓani. Shi ɗan ya ce na zan ba, shi kuma uban ya ce na zan ba. To waye ya fi ƙarfi tsakanin ɗan mace da babanta a wajen auren da ita? Aka ce ɗa a nan ya fi uba ƙarfi. Haka yake a cikin askari. Mun taɓa samun wannan matsala lokacin muna hizba. Wani ya zo ɗan sanda ne, shi ya nemi auren wata, sai aka hana shi, shi kuma ya zuciya je shiga ɗan sanda wajen shekara 19 da rabi yana aikin ɗan sanda, ya ƙi ya aure saboda an hana shi wannan. A tsawon shekara 19 da rabin nan mijinta ya rasu, sai ya dawo. Ashe duk wannan jira yake ta yi, ya dawo ya ce yanzu yana son a basa. Sai kakanta ya ce shi ko ba zai ba shi ba. Muka gayyace shi, muka ji dalilan nasa ba wani masu ƙarfi ba ne, ba na shari'a, ce shi ba zai ba shi ba. To Allah ya sa tana da ɗaya kai shekara 18, muka kira ɗan, kai wannan baba ka ga mai santa, za ka ba shi? Ya ce eh. Ke kina so? Eh. Muka nema masa hula ya sa. Wanda ya ce ina son auren abin walaccinka babaka, ya ce na amince na baka, ya ce na karɓa. Kalas, shi na aka aje kaka a gurin. Ɗanta ya aurar da ita, shi na aure mai halacci mai inganci. Ɗanta shi ya fi cancanta ya aurar da ita, domin abin da suka ce da ɗan mace da babanta wa ya fi tausayinta? Da ɗanta da babanta wa ya fi son ta ga ta faɗa gurin da shi uba zai iya ba kowa, amma ɗa ba zai da ba babarsa kowa ba. Sannan ɗa ya fi kishi. Yanzu akwai mata da ta gaya mun, ta ce tana da ‘ya'ya zingida zingida sun hana ta aure. Duk wanda zai nema aure su ce kai wallahi ka ƙara zuwa ƙofar gidan nan, in ga muka ƙara ganin ka da ta yi bazawari ya ci kwalle ya zo ƙofar gidan, sai an zo su ce kai an mu ƙara ganin ka a nan, sai kawai ta ga mutane sun tafi.
Shi ne ta kira take gaya mu, wallahi ƴaƴana malam sun hana na aure. Nace tattaro mun su. Tattaro su ne musu nasiha, nace to ku yanzu babanku ya mutu, baba ku da ragowar karfinta, tana son ta yi aure, kun hana ta, in ta yi lalata ba ta bata muku suna ba? Ku bata ta aure wanda take so. Wasu kishin baban nan nasu ne a rai, suna ga bai kamata wani ya zo ya auri babarsa ba. Ku ƙyale, inda ubanku ba kashe mutuwa yi lokacinsa ne, ita kuma da ragowar karfinta, kuma tana son ta yi aure, ya za ku hana ta? Kawai ita dai ta yi ƙoƙari ta samo muku mutumin arziki, ta samo muku mutumin arziki, amma ba ku hana ta aure a musulunci ba. Kun ga wannan ta ɓangaren wali. To wali ana buƙatar ya zamo musulmi, ya zamo baligi, ya zamo mai hankali, ya zamo dattijan arziki. Shine ake kira wali, shine wanda ake neman aure a gurinsa. Shi ko wakili zaka iya zuwa da kanka ma, dan na taɓa ɗaura auren da shi angon ne ya zo da kansa, shi ma baban yarinyar ne ya zo da kansa. Na ce yau fa ake ta keke da keke. Shi baban yarinyar shi ya ce shi zai ba da abarsa da kansa, shi kuma angon ya ce shi ma shi zai karɓa da kansa. Aka zo masallaci aka zauna, ya ce baba ina kwana lafiya, alhamdulillah, baba ina neman ka amince ka aura min wanci. Ya ce to na amince na aura maka ‘yata wanci. Ya ce to baba na karɓa. Wannan shi ake kira ƙiri da muzu, ba wakilci. To ana yin wannan. Kuma za a iya samun uba ya ce ga abokina ko ga ɗan uwana shi zai bayar, shi kuma mai aure ya ce shi ma ya turo wakilinsa ya karɓa masa. Duk ya halatta wakilci. Ka zo wakili ya karɓa maka aure, wakili ya ɗaura aure, wakili ya ba da aure, duk ana yi. Duk ko musulunci ya amince da wannan. To kun ga wali kenan. To sai siga. Sigan nan wata rana samun kuskure a wajen siga. Siga shine ka ce ina neman auren wance in kai ne, ko wane ya turo ni in nema masa auren wance. Abin da yasa ake so ka ce wance, mai yiwa ƴaƴansa da yawa mata. In ka ce kawai muna neman iri, iri na wake, na gero, na hatsi, na mutum, kuma wacce a ciki, sai ka ayyana cewa auren mutum kake nema, kuma mace, kuma mai suna wance. In ma yana da ‘ya'ya biyu, misali Zainab da Zainab, amma akwai Zainab doguwa, akwai Zainab gajeriya, ko Zainab baka da Zainab fara, to sai an tantance ina neman auren yakka Zainab fara, don kada a ce Zainab kawai kuma a rasa da wace aka ɗaura. Sai an ayyana matar da za a aura, auren ‘yarka wance. Shi kuma ya ce na amince na aurawa wanda ya turo ka wancan, ko na bashi a bisa zimmaka. Shi kuma ya ce na karɓa a bisa zimmarsa, na karɓa masa kenan. Wannan sigar ita ce auren gaba ɗaya. Da wali da siga su ne ba a taka kafa a kansu. To sai a ce sadaki. Abu na uku shine sadaki. Sadaki zai iya zama kuɗi, kuma za a iya kawo su nan take, za a iya gabato da su kafin ranar, za a iya kawo su ranar, kuma za a iya ɗaura aure bashi. Ana ɗaura aure bashi. A ce an ɗaura aurenta sadaki 50,000 amma bashi, takarda za a rubuta ya sa hannu. Ko mutuwa yayi ba za a raba gadansa ba sai an fitar mata da sadakinta na 50,000, don ya zama bashi a kansa. Za kuma iya cewa tunkiya ya bata, ko rago, ko sa, ko saniya, ko gona, ko gida, ko ya bata dami 10 na hatsi, na gero ko na dawa ko na shinkafa, ko ya bata buhu 8 na masara, shine sadakinta. Duk abu mai amfani za a iya sadaki da shi. Ko gidan da za ta zauna ya bata, shine sadaki. Ko kuma ita tana da gona, ya alkawari zai mata noma na shekara 10, shekara 10 zai yana mata noma a bakacin sadaki, kamar yadda Annabi Musa ya yi wa baban matarsa kiwo na shekara 10 aka ba shi aure. To za ka iya yin kiwo ko kai noma. Ko ya ce zai ɗauki nauyinta ta je aikin hajji, ko kuma zai ba ta wato wasu kuɗi ko wani gida ko wata gona ko wani abu da za ta amfana. Kai za ma iya ɗaura aure a ce Sai ta haddace Ƙur'ani shine sadakin. Za ka haddatar da ita Ƙur'ani, ko za ka biya mata Ƙur'ani tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nasu ta iya karatu. Uban ya ce akan haka na baka. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi aure da haka. Alaramma ne ba kuɗi, amma akwai tilawa. Aka bashi aure bi ma ma'ahu min alquran, saboda Qur'anin sa aka bashi. Amma daura aure da kalmar shahada. Tace in dai angon ya yarda zai musulunta, ita ta yarda musuluncinsa shine sadaki. Kuma ka daura aure la ilaha illallah Muhammadu rasulullah shine sadakin matar. Yayi kalmar shahada aka bashi mata. Akwai ma wani da ya zo aka ce takalmi ya zo da shi, da hadisin da'ifi ne, ya daga takalma guda ce iya abin da ya mallaka takalmi. Ke kin yarda takalmi ya zama sadakin ki? Tace eh. Aka karɓe takalmin daga hannunsa aka bata. Akwai wanda ma ya daga bargonsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu an ƙwace bargonka an bata, in an je gida da me zaka lulluba? Aka ba ma bargonsa. Aka ce je ya samu koda zobe ne na ƙarfe, bai samu zoben ba, sai aka aura masa ita da Alkur'ani. To sadaki zai iya zama duk wani abu mai amfani, amma ba a sadaki da giya, ba a sadaki da alhanzir, amma za a iya ba da jaki sadaki, saboda jaki a ɗora masa kaya ake, amma ba za a ba da kare ba, ba za a ba da, tunda ba a sai da shi, ba za a ba da kare ba, ba za a ba da kyanwa ba, ba za a ba da giya ba, da duk wani abin da yake haramun ko mara amfani ba za a ba da shi a matsayin sadaki ba. Aka iya ba da mota, babur, gida, doki, jaki, tunda za ta iya ɗora kara ta kai gona, sai zama amfanin aka bata. To kun ga in an samu wali, an samu siga, an samu sadaki, to sai kuma mahallin ɗaurin aure shine miji da matar. Sai na biyar, shaida. Asalin shaida mutum biyu ake so su zo. Wannan taro da muke yi duk na zumunta ne. Za mutum ɗaura aure buga invitation, jama'a ina sanar da ku za a aure a guri kaza, a zo a cika, wannan dan ai zumunta ne. Amma mutum biyu ma suka je ɗaurin aure ya sun wadatar. Mutum biyu kaɗai kace kai da Malam Mudi da Malam Shehu ku zo ku ga shaida aure, shikenan. Abinda ake so kada a yi a ɓoye wani ya ce shi bai san an yi ba. In kuma rigima ta taso, shaidun nan su za su taimaka. Kaga ilani muke ta hanyar buga takarda, a buga invitation a sanar, saboda ilani duk gari a san wane ya auri wanci, kada a gansu tare a fara zargi. To daga nan sai addu'ar liman don neman albarka, barakallahu laka wa baraka alayka wa jama'a bainakuma fi khairin ko ala khairin. Ai musu addu'ar zaman lafiya, a ba su shawarwari, a ilmantar da su yadda za su yi aure, imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsanin. A gaya masa amana aka baka, ka riƙe da kyau, ba duka, ba zagi, ba cin mutunci, ba kora, ba saki. A girmama ta, a girmama iyayenta, a ɗauki nauyin abubuwan da ya hau kanka, kuma a ba shawarwarin yadda ake tarewa aure. Waɗannan abubuwa na tarewa aure waɗanda ake son a wayar da ma'aurata a kansu, mahimman abubuwan guda 10 ne. Na ɗaya, ya ake kai amarya a garin? Amarya ce take tafiya da gida da kanta, ko shi yake zuwa ya ɗauka, ko iyayenta suke kaita, ko iyayensa suke zuwa su ɗauka, ko babanta yake kaita? Duk yadda ake wannan babu matsala. Musulunci bai yanke yaya za a kai amarya gidan miji ba, da aka duk hanyar da aka ba aka kai amarya babu matsala. A kaita, ko ta kai kanta, ko iyayenta su kaita, ko iyayensa su kaita, ko ƙawaye su kai, ko a zo a ɗauka, duk waɗannan ana yi. Sannan na biyun, amarya ta je, kafin mutum ya shiga ɗakin amarya ana so ya alwala, ya tafi ɗakin amarya da alwala, saboda an je so ake a fara auren da sallah. Wasta'inu bis sabri was sala. Duk abin da aka buɗe shi da sallah ko ana ga zai kyau. Shiga da alwala. Kuma ana so ya tafi da abinci da abin sha masu zaƙi da masu abin nan, ya samu tsiransa mai kyau na wajen malamin can, da balangu da kaza gashashiya da abubuwa da mata suke son ci, da su yogon ne, su lemo ne, su ruwa ne, in ma kek ne, duk a har hada a tafi da shi leda leda. Tunda ai rana ɗaya ce ba kullum ba ne, kaka ce abin ya yi yawa, rana ɗaya ne.
Ya nemi abokinsa ya raka shi, idan sun je ya sallama, ya tsaye da abokin daga waje, ya karɓi ledodinsa, ya ce to shi kenan, Allah ba mu alheri, sai gobe. Idan ya je aji abinsa ya amarya sallama, to ana so ya fara yi wa amarya addu'a. Wannan addu'a tana kau da bala'i. Shi ne ya ce mata, zo in ɗora hannuna a kanki in muke addu'a. Ya ce, Allahumma ni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa uzbika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Wannan addu'a Imamu Malik ya rawaito a Muwaɗɗa cewa ba ma amarya ba, ko abin hawa ka siya, kafin ka fara hawa kai wannan addu'a don ku rabu lafiya. Sawan abin hawan na mai rai ne kamar alfajari ko jaki ko doki ko raƙumi wanda ake hawa, ko kuma keke kasiya ko babur ko mota, to ka ɗora hannu ka ce Allahumma as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Wannan addu'a cewa Allah ina roƙonka alherinta da alherin da ka halicce ta akai, Allah ina neman tsari daga sharri da sharrin da ka halicce ta akai. To duk wata musifa da ta rako amaryar nan sai Allah ya kauda ita. Kuma gashi an yi sallah raka'a biyu tare. Sannan ka tambaye ta hukunce-hukuncen musulunci game da alwala da sallah da wanka. Ta ce wallahi ni ban yi islamiya ba, duk ba koya min wannan ba kuma. To sai ka fara koya mata, to kin gane yadda ake alwala kaza, mu je in nuna muke yadda ake alwala da yadda ake sallah da yadda ake wanka. Don waɗannan su ne wajibin farko. Mutum bai da tsarki ba abin da zai na ibada. Ga yadda ake alwala, ga yadda ake wanka, ga yadda ake taimama. Taimama tana tsaya a matsayin wanka da alwala idan an rasa ruwa ko ba a da lafiya amfani da ruwan. Kai mata bayani. In kuma ita ta iya kai baka iya ba, taimaka bayani ce to ke wallahi matsalar fa ni fa ban yi islamiya ba, ya ake alwala da wanka da taimama? Sai taimaka bayani. Wata ta yi islamiya ta iya. Yanzu wani da ya auro mai ilimi, shi ba shi da ilimin, bai girman kai ba. Ta tambaye shi, to kai ban ji ka tambaye ni hukunce hukuncen kaza ba. Yace ta ni ma ban sani ba. Ta ce to ni barin koya ma, barin biya ma. Ta biya masa. Kaga ya bai yi girman kai ba. In wani ne sai ya ce ai shi ya za a ce mace ta biya masa karatu. Yanzu wata har risala ta sauke, kai kuma ko ahalari ba kai ba. Shike ne ka siyo risala ka ta dinga biya ma. Matarka ce malamarka, za ka sha gori kuma za ka sha karatu. An yi faɗa za ka sha gori, za ka sha karatu, za ka sha gori. Ranar da ka bata wata ya ce kai da na same ka cikakken jahili, risalar nan ma baka iya ba, ba ni na koya ma karatu ba. Ka ce eh na gode, ni ma ba ni na ciyar da ke tuwo ba. Yawwa, kin mun ɗayan miki ɗaya. Saboda haka ilimi yana da mahimmanci ga ma'aurata. Kuma yanzu har ma ana ta ƙoƙarin shirya bitoci domin ilmantar da ma'aurata a daina yin aure bisa jahilci. Mai ta ƙoƙarin kafa cibiyoyi kafin a yi aure, a ce ango da amarya a zaunar da su, a ba su bita aƙalla ta wata guda akan manufofin yin aure, hikimomin yin aure, hukunce-hukuncen yin aure, ya ake neman aure, ya ake tarewa, ya ake ɗau komai, a yi musu bayani hukunce-hukuncen haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji, haƙƙinsu na tarayya, haƙƙin zama, matsalolin sun taso ya ake hallin su, ya ake warware su ba tare da duka ko zagi ko cin mutunci ko saki ba. Yanzu ana samun cibiyoyi. Ko kwanan nan na je jami'a ABU Zaria, na gabatar da lacca a wani department na law da suka ware wani sashi cewa za su dinga yin bita ga ma'aurata. Ina fata nan jami'a Bayero ma da sauran jami'o'i za su fito da wannan shashin, ya zama cewa ana bitan ma'aurata, ana ba su certificate na yadda za su yi aure da yadda za su zauna, a wayar da kansu, a ilmantar da su, domin aure ne kaɗai ake shiga sadaka. Ba yadda za ka tsaya takara ba ka da wata takarda. Komai sai a ce kawo takarda ka ko kawo shaida ka, banda aure. Shine ba a cewa ka san shi ko baka san shi ba, ya ake yin sa, ba wanda yake tambayar mutum. Shi yasa ake ta kwaba jahilci, ake ta birkaniya. Wanzu wani ya saki matar tuntuni tuntuni, tun shekara 30 auren ya kare. Wannan haihuwar da suke ta yi ba a san mahallinta ba. Ba za ka gano wannan ba sai ana maka tambayoyi. Ga malamin nan muna tare da shi a Hizba, yana gani yadda ake ta zuwa lokacin da fatoyi da maganganu. Wani ya zo ya ce to malam, ni fa matata Tafiya kawai ne sai babana ya sake ta, kuma ta yi aure, ni ko ba da izini na aka yi ba. Sakin babana ya mace a bata saku ba, tunda ba izini ka bashi ya sake ta ba. To yanzu ya za a yi tana wani gida tana haihuwa, mace ai matarka ce. Wani kuma ya maido da matar, uban ya ce bai yadda ba. Shin in za a yi kome sai da izinin uba? In za a yi kome ana ba da sadaki? In za a yi kome sai da izinin mace? Abu huɗu ba a buƙatar su in za a yi kome: ba izininta, ba sabon ɗaurin aure, ba sadaki, ba izinin wali. Amma wani zai zo ya saki iya ya ba da haƙuri ya ce ya mai da ita, iyayen su ce su ba su yadda ba, kuma ta gama idda a haka a ɗaura mata aure, alhalin mata aure ce. Wani kuma ya ba matarsa takarda so ɗaya, so biyu, so uku, wai sai a ce ai ba ta kaiwa gida, wani yake tara a hanya iyaga. Wani ya zo yake gaya ya ce ai ni malam na ba mata takarda ya fi so 20, amma sai abokai nasu tare su yaga, sai ne haka kawai. Shi a zatansa tun da ya ba ta takarda ya sake ta, ta tafi da takarda, kafin ta je gida wani ya tare ta ya yaga, to fa an yaga sakin. Shi a gurinsa ba takardar da aka yaga an yaga sakin, wai dole takardar sai ta kai gida sannan da sakin ya yiwu. To a haka ne aka yi 20. Na ce tun yaushe ake wannan? Ya ce ina an yi shekaru. Kaga ba aure sai ne haka kawai. To ka ce babu aure matsala, kuma ka ce da aure matsala. Kwaɓa fa tana nan. Matan wani yanzu wallahi tana gidan wani tana ta haihuwa. Shi yasa za ka auri bazawara sai ka binciki me ya fito da ita, don wata auren ba mutuwa ne ba, rigima suka samu kawai aka tafi akan aure ya mutu, alhalin kuma ba abu ka'ida saki ba. Sai wani ya zo ya aura, ta haihuwa a gidan wani, da an maka fatawa sai ka ce ai matarsa ce. Kuma mun samu wannan. Wani ya zo ya ce min, malam na ji ka yi fatawa a rediyo ka ce in mutum ya mai da matarsa ta koma. Na ce eh. Ko ba izininta? Na ce eh. Ko ba izinin walinta? Ya ce eh. Ya ce to ni mun yi haka da matata, amma yanzu haka walinta ya aurar da ita. Na ce a nemo waliyin, a nemo matar, a nemo mijin, a nemo shi ma mijin. Suka zo muka bincika tsakanin ki da Allah, kin ji lokacin da ya ce ya mai da ke kafin ki gama ida? Ta ce eh. Kai wali ya gaya maka ya mai da ita? Ya ce eh, ya gaya mun amma ban yadda ba. Na ce ba yadda ka ba, ya dai gaya ma eh, amma ka aurar da ita. Na ce to yanzu kai wannan mijin na farko waccan matarka ce, kai kuma wannan mijin na biyu ba matarka bace sanda dare ma. To ba sai an sake ta barci, ai ba auren ma bai yi ba balle a sake ta. Mata aure ce aka yi mata aure, sai an sake ta? Na farko bai sake ta ba, matarsa ce, sai aka wata kwashi kayanta ta koma gidan mijinta na farko. Aka ce to ai tana da ciki da cikin wancan na biyun, ya za a yi? Nace to fa ga inda za a yi ta nan, ga inda za a yi ta nan. An kwabo ta da yawa, matan wani da cikin wani. Wannan sai a kai kotun su amala a warware. Da kun ga ashe akwai aiki jajajir a gabanmu na yadda za a warware turka-turkar da ke cikin aure. Wani gashi an mutu ana kallo ya mutu, wani ko bai mutum ba, wani kuma yana nan ana ta yi ya mutum, wani kuma an rabu amma ba mutuwa yi ba, ɓacin rai ne, ba a yi saki ba ko ba a bi ƙa'idodin saki ba, da haka matarsa ce amma ta je ta yi aure a wani gida. Kun ga ashe kenan mahimmancin ilimin aure da ilmantar da ma'aurata wani jigo ne da ya kamata a ce a kowane masallaci, a kowace masarauta, a kowace cibiya, a ce duk wanda zai aure, yadda za a ce ka je ka karɓo certificate ɗin lafiya, haka za a ce je ka cibiya ta kaza da suke guidance and counseling akan aure, marriage counseling, ka je ka karɓo certificate, ka shiga makaranta a koya maka aure. Kakka zo mu baka ya, ka je ku ta kwaba, ta sake ka, ka sake ta, a rasa inda abin yake. Don kun san mace tana saki a wajen kul'i, wani an sake shi ma bai sani ba, matarsa ta yi fushi ta ce wai nawa ka bani ne da za mu yi aure? 5,000, ga 5,000 ɗinka. Ya karɓi biyar ɗinsa ya tafi, aure ya mutu kuma ba komi, kul'i ya tabbata. Kuma sai ya ciki da Allah biyar ɗin ma shi kenan dai kawai ta ce yi haƙuri, ta ce to na haƙura, sai a ci gaba da zama. An yi kul'i kuma, can an yi saki, can an yi kul'i, kuma ana zaune ana ta haihuwa.
Wata kuma abin da ya sa ta tafi gidansu har ta je ta yi aure, mijin ne ta ɓata masa rai, sai ya rubuta mata takarda ya sake ta, amma sai daga baya sai ta bashi tausayi sai ya ki bata, sai ya buɗe littafinsa haka sai ya saka a ciki ya aje. Ita kuma ta zo tana shara, tana ɗaga littafin sai takarda ta faɗo. Tana gan takarda ta ɗauka ta tafi gida, ta ce ga takarda an sake ta. Aka zo aka tambaye shi ya ce a'a, shi ya rubuta takarda amma ya fasa, bai bata ba, ajewa ya. Kuma ji a tambayi malamai, in ka rubuta takardar saki baka ba matar ba saki yayi, baka sanar da ita ba, baka ba ta, baka sanar da waliyanta ba, takardar kawai ka rubuta, mujarradin rubutawar saki yayi? Mafi yau malamai suka ce bai yi ba, tunda rubutu kai baka zartar ba, baka yi sayin ka miƙa ba. Dan mutum ya rubuta takarda ya approving miliyan 1000, in bai bayar ba, bai sa hannu ba, ai takardar banza ce. In ka je ma za a ce ai bata cika ba takardar. To kuma su can har sun je ta gama idda sun mata aure, sai da aka zo ana fatawa kuma aka yi cewa ai ma ashe ma auren ma bai ma mutu ba. Da kun ga waɗannan aikin malamai ne, su dinga ilmantar da mutane da hudubobin juma'a da lokutan ɗaurin aure da tarurrukan wa'azi, a dinga yawan faɗakar da mutane akan yaya aure yake, a dinga ɗaukan matsaloli daki-daki na aure ana warware su: matsalar sadaki, matsalar saki, matsalar komai, matsalar idda, matsalar takaba, rikikicin aure, ila'i, zihari, nishuzi, haƙƙin reno in an rabu, wa yake da haƙƙin riƙe yara, mace ce ko namiji, bisa wani sharuɗa za a ba mace, bisa wani sharuɗa za a ba namiji, mai dalilin da zai sa a ƙwace yara daga hannun mace, mai dalilin da zai sa a ƙwace daga hannun namiji, me makomar yara in aure ya rabu, wa zai ɗauki nauyin cinsu da shansu da suturarsu da maganinsu, mai hukuncin haihuwa, takaita haihuwa ko kuma faɗaɗa haihuwa, a ba kowa dama ya ta haihuwa yara barkatai, ko ku a'a, mai hukuncin wanda ya ce shi kuma kaɗan zai haifa da wanda ya ce shi kuma zai haifa da yawa, mai makomar wanda ya ta haihuwa da yawa, ba makaranta, ba ilimi, ba tarbiyya, ba islamiyya, ba boko, ba makaranta allo, ba gona, ba noma. Duk waɗannan abubuwan sai an tattauna su, an bi su daki-daki, an tsefe su. Da ba mu da yawa, bukatun ba su da yawa, ba matsaloli, ba fitintunu, ba tashin hankali, ba rigima. Duk waɗannan abubuwan sai an gyara su. Sannan hatta walima da ake ta aure sai an wa matasa bayani ya tsarin walima yake a musulunci. Wannan bikin da ake da kaɗe-kaɗe da raye-raye da fito da tsiraici, mai tasirinsu a cikin aure? Su suke lalata auren. A yi aure, a kashe kuɗi, a yi gagarumin biki, amma sai bayan wata 6, 7 suka ji an ce ya mutu, saboda ba tarbiyya. An sassaɓa wa Allah wajen neman auren, an saɓa wa Allah kafin auren, an saɓa wa Allah a lokacin auren, an saɓa wa Allah a wajen tarewa auren. Shi kuma Allah duk abin da kai masa yana jiranka. Ba albarka kake so da zaman lafiya ba, sai ya ɗauke albarka a cikin auren, ya ɗauke zaman lafiya, ya ɗauke fahimtar juna. A zo a yi ta daru, a yi ta rigima, ƙarshe a ce an fasa kwalba a ka, ko an caka wuƙa, ko an sha guba, ko an yi kashe-kashe. Duk wannan auren rashin albarka, duk ba shi da albarka, so da saɓo ya yawa a ciki. Sannan sai an yi wa mutum hukuncin cewa ba a saduwa da mace tana al'ada, ba a saduwa da mace ta dubura ko tana al'ada. Wasu ba san wannan hukuncin ba. Yau mace ta bugo waya ta ce mijinta ya ce shi ko ana al'ada ba ruwansa. Wankan janaba wani bai iya ba. Akwai matar da aka je ana bayani akan wankan janaba, ta ce a wai ba sai an yi zina ake wankan janaba ba. Aka ce a aure, ta ce ita bata taɓa yi ba, ga mijinta nan shi ma sun fi shekara 30 da wani abu, shi ma bai taɓa yi ba. Aka ce to a dawo baya. Eh, malami ya ce to yanzu wankan janaba za a koyar, tunda haka wanda zai shekara 30 bai yi ba, ko bai ma san ana yi ba, matarsa ce ma ta dan san wai ana yi, amma wai ta ɗauka sai an yi zina ake wankan janaba, banda aure. Shi aure ai sunna ne, kuma ya za a yi sunna ai wanka? Wai mai ilimin kenan fa. Shi ko sai dai damuna ta yi masa wanka, ko ya wanka da soso da sabulu ya tafi. To ko kai wanka an baka yi niyyar wankan ma ai bai ba, balle ma baka ma yi niyyar wankan ba. Kuma ibada sai da tsarki. To kun ga ilimi shine yake raya al'umma. Ilimin addini don a san Allah, a san addinin Allah, a san yadda za a bauta. Ilimi na rayuwa domin sana'a da aikin yi. Ilimin boko nan gabaki ɗaya amfaninsa shine koyar da sana'a.
Da sama mutane aikin yi. Wancan ya karanta harkar NEPA, electrician, electronic, wane ne, kowa ya je abin da ya iya. Al'umma sai ta samu masu ilimi sun fantsama a ko'ina. Kuma shi ilimi sauƙaƙa abu yake. Noman mai ilimi ya bambanta da noman mara ilimi. Mai ilimi in ya sa ilimi a cikin nomansa, sai kaga ya sha wahala kaɗan ya samu amfani da yawa. In mutum bai sa ilimi a cikin nomansa ba, sai ya sha wahala da yawa kuma ya samu amfani kaɗan. Iya ƙarfinka iya abin da ka samu, iya ƙarfin gadon bayanka iya gonar da abin. Amma ran nan na ga wani mai dabara da babur ɗinsa ya wani construction a jikin mashin ɗinsa, ya samar da abin huɗa. Kawai sai dai ya shiga babur ɗin, ya ja babur ɗin, sai wani ya hau kan abin ɗin, abin da suka yi construction shine kamar galma ɗin, sai kawai ta da babur ɗin, sai suna tafiya da babur ɗin ana bashi wuta, kuma gashi yana musu noma. Ilimi ko kaka daɗi gare shi. Haka nan kiwo, kiwo na wahala, ka kora akuya ku ta yawo da ita a daji, ku ta tafiya kilomita. Yanzu akwai wanda zai tsaye da ita a gida ya mata tsari, sai kaga tana ba da lita kaza ta madara, wanda sai a haɗa awaki 10 ma ba su ba da wannan ba, saboda ilimi. Duk abin da aka sa ilimi a cikinsa, ko noman ko kiwo ko gini, ginin ilimi da noman ilimi da sana'ar da aka sa ilimi a cikinta ta fi kyau da inganci. Saboda haka muna fata Allah ta'ala ya inganta mana rayuwarmu ta iyali da tarbiyyar iyalanmu da zamantakewarmu da abubuwan da suke kawo cikas da lalacewa da susucewa da taɓarɓarewa da lalacewa da saki da kashe-kashe da fitintunu da rashin tarbiyya. Allah ya tsare mana su. Allah ya ‘ya'yanmu shiryayyu ka ƙara musu shirya Allah, wanda suka kangare Allah ka shirya mana da su mazan da mata. Masu ilimi Allah ka ƙara musu ƙwazo da himma, marasa ilimi Allah ka ba su ilimi mai amfani na duniya da na lahira. ‘Ya'yanmu da suke da aure Allah ka zaunar da su lafiya da mazajensu, wanda ba su da aure Allah ka ba su na ƙwarai, wanda suke da fitintunu kuma Allah ka shirya zaman gidan, gidan da akwai daru da fitina Allah ya daidaita gidan, inda yake da zaman lafiya Allah ya ƙaro, wanda suke da sana'a da aikin yi Allah ya ƙara inganta musu sana'ar, wanda ba su da ita Allah ya ba su. Masu larurori da damuwa da baƙin ciki da ɓacin rai da ciwuka Allah iyaye musu. Wannan ƙasa tamu Najeriya Allah ya ba mu lafiya ya ba mu zaman lafiya. Wannan jiha tamu Kano Allah ya ƙara mata albarka da zaman lafiya. Wannan yanki namu na Rano Allah ya ƙara masa albarka da zaman lafiya. Allah kuma ya ƙara mana albarka gaba ɗaya rayuwarmu, ya sa mu yi kyakkyawar rayuwa, mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi.
Rage
Allah ya biya buƙata.
Hanyoyin rage mutuwa auren nan.
Su ne ai ilimin ne ya ce ilimin ai shine
Allah ya saka da alkhairi.
To yau wato.
in ba ai wannan ba ai auren mutuwa zai ce.
Muna godiya da wannan hidima da babban malamin mu yayi, wanda baya buƙatar gabatarwa. Ba a Kano ba, ba a Najeriya ba. A duk.